Mai tambaya yana cewa a baya sallah kuma ya yi mummunan aiki irin su a baya baya sallah, a baya baya sallah, wato a da baya sallah kuma ya aikata mummunan ayyuka iri-iri da makamantansu, yanzu ya tuba, wasu ya zo an sake bashi kalmar shahada. Ai dan ka aikata laifi mutuƙar ba ridda kai ba, aikata laifuffuka, zina, sata, luwaɗi duka da sauransu da fashi, duka waɗannan ba sai an canza maka kalmar shahada ba. Sai idan ridda kai ka fita musulunci, to shine ake son ka dawo musulunci. Ka ƙaryata wani abin da ya zama tilas a yadda da shi, kamar manzanni ko lahira ko mala'iku, rukunan musulunci, ko abubuwan da yake sananne a musulunci kowa ya yadda da shi, kai sai ka ce baka yadda da shi ba, ko abin da kowa bai yadda da shi a musulunci ba kai ka ce ka yadda da shi. To kaga wannan shine zai sa mutum ya yi ridda, sai an zo an sake jaddada masa akan wannan abin da ya ƙaryata, a sake nanata masa shi ya dawo ya ce ya yarda da shi. Ba ma kalmar shahada zai ba, iya wannan abin kaɗai zai dawo ya gyara wannan kuskuren, shine dawowa musulunci. Amma dan ka aikata sabo, kowane irin sabo ka aikata da tauhidinka, wannan sai dai kai tuba, kai nadama, kai istighfari, kai alƙawari tsakaninka da Allah cewa ba za ka sake komawa ba. Wa shuruɗut tauba annadamu ala ma fata, kai nadama a bisa abin da ya gabata. Wan niyatu Allah ya uda ila zambin fi ma baqiya alaihi min umrihi, wa an yatruka ma'asiyata fi sa'atiha, wa la yahillu lahu an yu'akhkhira tawbata, wa la yaqula hatta yahdiyani Allah, fa innahu min alamati shiqa'i wal khizlan wa damsil basirati. So ka yi ƙoƙari ka tuba, ka cika sharaɗin tuba, ka kuma nisanci inda ake aikata laifin, ka shiga cikin mutanen arziki, ka maye gurbin da karatun Ƙur'ani da addu'a da sana'a da zama cikin mutanen kirki da karatun musulunci. Malam, aure nake nema, sai iyayenta suka ce za ta yi boko kuma za ta yi aiki. To malam, ina matsayin wannan sharaɗin a musulunci? In ka yadda sai ka karɓa. Iyayenta sun gaya maka 'yarsu za ta yi karatu, za ta yi aiki. In ka yadda sai ka tsaya ta yi karatu ta yi aiki. In baka yadda ba sai ka tafi can wani guri ka auri wacce ita ba maganan karatu ba magana aiki. Ai sun gaya ma gaskiya, ba su wahalar da kai ba, ba ka wahalar da su ba. Yan mu za ta yi karatu za ta yi aiki. In ka yadda bismillah, in baka yadda ba ka yi me? Ka yi gaba. Wannan ba matsala ai. Mai tambaya yana cewa shin ɗan kasuwa ne ko ya halasta idan an sayi kaya a wurinsa sai aka dawo da shi aka nemi ya saya, ya nemi ragi a yadda ya sayar? To abin da ake so iƙala, duk wanda ya ma mutum iƙala, Allah zai warware masa zunubinsa ranar alkiyama. Mutum da ya sai wannan abin 10,000, sai kuma buƙata ta kama shi ya dawo maka da shi, ba shi 10,000sa kawai. In kai haka Allah sai ya warware maka zunubin ka ranar alkiyama. Shine iƙala, ka ware ka bashi yadda ya siya, ka taimake shi, ta yawa larura ce ta taso masa ya kawo maka, kai kuma sai ka ce yanzu fa ya siya abin hannunka 10,000, sai larura ta matsa shi da ka ce 5, tunda kaga a matsayi yake zai iya karɓar 5 ɗin. Yanzu fa ya siya ko ɗazu ko shekaran jiya ya siya 10,000 a hannunka, larura ta sa zai siyar ya dawo da shi, sai ka ce wai 5. In ya kace an baka siya wallahi in baka sallama ba ɗauki abinka, ni dama abin ya min yawa. To iƙala shine ka warewa mutum ciniki, ka bashi yadda ya siya. In kai masa haka ka taimaka masa, kuma kai ma Allah zai taimake ka. Ta yiwa ma lokacin da ya dawo da shi abin ya tashi, ko in faɗuwa ya kuma ai farashin ranar, in baka son asara ka ce kaga abin ya faɗi sai dai in siya a farashin yadda ake sai da shi yau. In ko ya tashi fa, na ya siya 10,000 kafin ya dawo da shi ya koma 20. Ya siya 10,000 kafin ya dawo da shi ya koma 5,000. Kaga a can za ka yi farin cikin siya saboda me? Saboda riba za ka ci. Can ko ba za ka siya ba saboda me? Faɗuwa za ka yi. To ɗan kasuwa ya san duk dabarar da zai. Ya ce shi direba ne, ya yi hatsari har mutane da dama suka rasu. Shin yaya azumin kafara akan kowanne ɗaya? Ƙauli rajihi, wanda shine malamai na mazhaba guda huɗu suka tafi a kai, cewa mutumin da ya jawo hatsari mutum sama da ɗaya suka rasu, kowane mutum ɗayan nan sai ka yi masa kafara ta azumi 60.
Amma akwai wata magana ta Malam Ƙarrafi da wasu malamai da suke ga in kai kafara mutum ɗaya ma ya isa, domin wai azumi 60 tsakaninka da Allah ne, ba sai ka yi ta maimaita, ka yi ta maimaita ba. Kamar wanda ya sha giya ne sau 1000, hakan ya tashi bulala da za a yi masa ba za a ce sai an duba adadin yawan ba. Ko ya yi zina sau 1000, an kama shi bulala kawai za a yi masa ta iya adadin abin da ya yi, ba za a ƙirga adadin ba. To wasu malamai sun tafi akan wannan, amma wancan ƙaulin na farko yana ya fi ƙarfi, ƙaulin cewa kowa sai an masa kafararsa daban. To amma malamai suka ce to irin yanzu da za a samu jirgin ƙasa ko jirgin sama ko mota mai cin mutum 50, direba ya jawo hatsari, ya zai yi azumi 60 60 har sau 50? Ai ba zai iya. Ko kuma mai tuka jirgin sama, shi pilot ɗin da an ce kai ya fita ya bari a tafi tare da shi, amma sai ya fice ya bar jirgin, mutanen fasinja 300 suka tafi. Shin ya zo zai 60 60 sau 300 zai iya? Suka ce akwai abin da yanzu mustahil ne ma ka ce mutum ya yi. To wannan yasa akwai saɓanin malamai, amma dai waccan fatawa ita tafi ƙarfi. Amma wasu malamai suna ba da wannan fatawar. Duk wanda ka samu malami mai tsoron Allah ya maka fatawar da ka gamsu da ita, sai ka je ka yi aiki da ita. Wannan ya ce akwai saƙon 120,000 daga Alhaji Ahmad Soyi, da kuma 100,000 a ba Hizba, sannan kuma da 20,000 ya ce a bawa marayu. Hajiya Mero daga Zaria ta turo da 200,000 a sayawa marayu abinci, tana buƙatar Allah ya biya mata buƙatunta na alheri. Hajiya Mero, Allah ya biya miki buƙatunki na alheri. Yadda kika faranta wa marayu, ke ma Allah ya faranta miki. Shugaban matasa masu sai da shinkafa na Gombe ya ɗauki nauyin sa wannan tafsiri a Tafawa Ɓalewa Rediyo Bauchi, to Allah mai masa da alheri. Akwai 1,000 daga Alhaji Awwal Abubakar Shira ga marayu, a yi masa addu'a, da kuma wata 1,000 daga Fatima Isa, Allah biya mata bukatunta, da kayan sawa na mata da yadi 10 da turmin zani ɗaya, zannuwan gado guda uku a bawa marayu. Ta ce Allah ya bata miji na gari. To Allah ya baki miji na gari. Sannan kuma a 500 biyar daga ɗaiɗaiku wanda sun kai nawa ne nan, 70 ce, a yi musu addu'a. To koma nawa dai a yi musu addu'a. Sai addu'o'i, akwai masu buƙatar neman ilimi, neman jari, da masu haya suna buƙatar a roƙa musu Allah ya ba su gida, da ɗalibai da suke karatu suke sa a roƙa musu Allah ya ba su nasara, da kuma addu'a mu gaba ɗaya ta neman zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah ya ƙaro mana lafiya da zaman lafiya. Fitintunu Allah ya kawo mana da su. Allah muna roƙonsa afuwarsa da gafararsa da jin kansa da yake a wannan wata, Allah ya sa muna da rabo. Allah muna roƙonka rahamarka da jin kanka da alkhairinka da kake rabawa, Allah ka bamu. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله.